Wani batu da aka mayar da hankali a kan shi a wajen taron shine tasirin sauyin yanayi a ƙasashen Afirka, duk da cewa ƙasa da kashi 4% kaɗai na hayakin da ke gurɓata muhalli Afirka ke samarwa. Nahiyar na cikin waɗanda suka fi fama da tasirin ɗumamar yanayi, kama daga ambaliyar ruwa zuwa ƙarancin abinci. A wajen taron dai an taɓo batun yadda za a tunkari wannan lamari. Gabanin taron, Hubba Abdi ta duba girman matsalar tasirin sauyin yanayi a wani yanki da ke ƙasar Kenya. Ga rahoton nata.
Dabbobi na mutuwa, yara suna fama da matsanancin rashin abinci mai gina jiki. Ana fama da fari da yunwa a yankin kusurwar gabashin Afirka da kuma ambaliyar ruwa a yammacin Afirka. Ana iya ganin tasirin sauyin yanayi a duk faɗin nahiyar.
As a country, we have really suffered a lot of losses.
A matsayinmu na ƙasa, hakika mun yi asara mai yawa, inda al'ummomi suka yi asarar gidajensu da amfanin gona. Idan ana maganar fari, akwai al'ummomi musamman daga yankin arewacin Kenya da suka yi asarar dabbobinsu saboda zafin yanayi da muke fama da shi a halin yanzu. Sama da yara miliyan 3.500 a Kenya ba za su iya komawa makaranta ba idan aka sake buɗe makarantu a watan Janairun 2023 sakamakon fari da ake fama da shi, in ji ƙungiyar Save the Children. Wani bincike da ƙungiyar Global Out of School Initiative ta gudanar a shekarar 2021 ya nuna cewa akwai sama da yara miliyan 2 masu shekaru tsakanin 4 zuwa 17 da ba sa zuwa makaranta tun zango na uku na shekarar 2021. Rahoton binciken Long Rains na ayyukan hukumar kula da bala'i ta ƙasa ya ce ƙarin yara miliyan 1.600 na cikin haɗarin daina zuwa makaranta yayin da aka sake buɗe makarantu a zangon farko a shekara mai zuwa, yayin da matsalar yunwa ke ƙara ta'azzara. Kashi 75 cikin ɗari na hayaƙi mai gurɓata muhalli da ake fitarwa daga ƙasashen G20 ne, ciki har da manya kamar Amurka da China. Masu fafutukar kare muhalli suna roƙon waɗannan ƙasashe da su ƙara ƙaimi wajen tunkarar matsalar da suka fi haddasawa.
The US government is a critical stakeholder in all the efforts to combat climate change.
Gwamnatin Amurka babbar mai ruwa da tsaki ce a duk ƙoƙarin da ake yi na yaƙar sauyin yanayi.
As an top historical emitter based on science, US is supposed to take fair share that is, reduce emissions, but at the domestic level and provide
A matsayinta na babbar mai fitar da hayaƙi, ya kamata Amurka ta ɗauki matakin da ya dace, wanda shi ne rage fitar da hayaƙi a gida da kuma samar da isassun kuɗaɗe bisa gudumawar da take bayarwa wajen ɗumamar yanayi domin tabbatar da cewa kuɗaɗen sun tallafa wa al'ummomi, musamman a Afirka, waɗanda ke fama da matsaloli da suke fuskanta da ba su suka haifar ba.
money based on its contribution to the global warming to ensure that that money supports the communities, particularly in Africa, which are really suffering the impacts of the not caused.
Ya kamata Amurka ta samar da maƙudan kuɗaɗe da gaske, amma tunda tana da alaƙa da tasirinta na kishin ƙasa, yana da wahala a cimma hakan, kuma halin da muke ciki kenan.
US is supposed to really provide quite amount of money. But because tied to its nationalistic
Za mu ci gaba da matsawa Shugaba Biden lamba. Ƙwararru sun ce Afirka tana da damarmaki na musamman don magance matsalolin duniya da suka danganci yanayi, kuma suna sa ran Amurka za ta samar da yarjejeniya ta rage tasirin sauyin yanayin.
I expect the US, for example, in the Kenyan case, we would come to an agreement and agree what are some of the areas we strongly feel that we have to compensate Kenyans for them to overcome the impacts of climate change.
Ina son Amurka, misali game da batun Kenya, za ta ƙulla wata yarjejeniya da mu, ta amince da wasu yankunan da muke jin cewa dole mu biya Kenya don shawo kan tasirin sauyin yanayi. Don haka game da asara da ake yi, ina tsammanin Amurka za ta iya taka muhimmiyar rawa.
So through a loss and damage arrangement, I think the US can play a key role.
A daidai lokacin da bala'o'in sauyin yanayi ke ci gaba da shafar miliyoyin mutane a nahiyar Afirka, taron ƙolin Amurka da Afirka da aka yi a birnin Washington ya ba da dama ga Amurka wajen nuna jagoranci wajen tunkarar barazanar sauyin yanayi a duniya.
It is good that it's, of course, it's try, President Biden trying to and position America political.
Yana da kyau cewa Shugaba Biden ya yi ƙoƙari ya fayyace matsalar Amurka a yanzu, amma canjin yanayi zai taka muhimmiyar rawa.
But then, of course, climate change is going to play a very important role, and it is prominent, and that is very positive.
Muna so mu ga zahirin ayyuka na zahiri. Muna da matsala game da ayyuka biyu na gwamnati kamar Amurka, domin da zarar an yi haka, ana yin hakan ne don amfanin mai bayarwa, kuma abin da muke magana kenan.
But we want to really see very concrete actions which will be derived by US under multilateral
Tabbas za a yi yarjejeniyoyi, amma abin tambaya a nan shi ne, shin za a yi su ne ta hanyoyi da buri da fifikon nahiyar Afirka da kuma mutanen da ke kan gaba wajen fuskantar matsalar yanayi?
We have a problem with the bilateral actions by governments like the US, because once this is done, it is done for the advantage.
Thank you, Excellency.
Bayan alƙawura da dama da aka yi a taron COP27 a birnin Sharm el-Sheikh, za a sa ido a ga yadda za a aiwatar da abubuwa da aka cimma a babban taro na Washington.